Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye a wannan rana ta Talata. Yau a tare da ni a studio din ina tare da Mr. Mar okay, Mrs. Sorry.
A'a, bawan Allah, a dakata.
To, an dakata.
Ka yi breakfast?
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda na tabbatar yanda baka bambance Mr.
Eh.
and Mrs. Tukunna.
Wallahi,
First of all, I am not even a Mrs. Kafin komai na yafe maka.
Abubuwa ne wani lokacin Yawa, na gode. Wani lokacin abubuwan ne tunanin yayi yawa, kana wannan, kana wannan, kana wannan.
Gaskiya akwai commitments.
Akwai abubuwan da na lura, abubuwan da suka shafi ɓangaren ɗalibai. Akwai abubuwan da ɗalibai suke yi, musamman mata, I'm sorry to say, wanda bai kamata suna yi ba. Abubuwa ne wanda ko bai shafi karatunsu ba, zai shafi lafiyansu. Abin da nake ƙoƙarin cewa shine, yanzu yawanci zaki ga makarantu idan dare yayi, musamman zaki ga a lokacin da yamma ya fara yi, da ya fara yi, lokacin ake fara ganin manyan motoci masu tint suna shiga makaranta, suna ɗiban 'yan mata suna fita da su.
Ana fita da
Wasu ba su dawo ba sai the next day, wasu kuma ma daga nan su daga makarantar ma wasu sun ma bar garin ma sun tafi wani gari sauransu.
Sosai ma, Sosai.
A gida iyaye na tunanin a wacce tana makaranta, ai Maryam tana makaranta, ai
A ba dai Maryam ba, ai Maryam ta yi makaranta lafiya kalau ta gama.
A'a, ai Maryam ɗin da yawa.
Ba wannan ba.
To, yarinya tana makaranta, ashe abin da take yi a waje daban da abin da take a
Kwarai da gaske, ai baka sani ba, har waɗanda ma suke makarantan kuma suna gaban iyaye, waɗanda ba sa campus, ka gane, kuma ba wai sun gama gida ba ko kuma suna wani garin, sana a garin su, za a ce an tafi makaranta. Wata fa ba ta da hutu, ba ta da weekend, daga Monday har Sunday tana zuwa makaranta tun daga 8 sai magariba, wai da sunan lectures. Kai ma dai ka sani dai a waɗannan universities ɗin namu na Nigeria ba zai yiwu a ce an samu haka ba.
Sosai.
To amma za a tafi makaranta tun safe, za a ce wani lokacin ma wani ranar ba ma ta da lectures, ba ma hanyar makarantar ta yi ba, amma za a ce an tafi lectures, sai a tafi wani gurin.
Wato, abin da ke faruwa shine, musamman yaran da irin tasowansu a gida an saka musu ido, misali suna ganin a takura suke misali. So yawanci wannan makarantan shine yake zama hanya da suke samun dama su je duk inda za su je.
Suke samun hutu.
So tare akwai yaran da zaki ga yarinya tana karatu a Kano misali, amma da sun ta tafi makaranta yake same ta tafi Abuja. Sai ta same ta tafi kaza.
Kwarai da gaske.
Ba sa ma tunanin ma me zai je ya dawo, me zai faru. Musamman kin fita baki san da wa kika fita ba, misali baki san zuciyar mutum ba. Maybe yana da kyan fuska amma baki san halin shi ba. Ya zuwa ya fita da ke. So tare ana samun wannan issues ɗin, ki ga an fita da yarinya, maybe sai dai a dawo da gawarta, maybe wani abu ya faru da ita.
Kwarai sosai sosai. Kuma kaga da kai maganan like samun matsi daga gurin iyaye, akwai wadda na sani, ita driver ne ma zai kai ta makaranta, zai kuma jira ta ta gama ta wannan su tafi.
A tashi.
Amma idan ya zo ya dropping ɗinta a kofan department ɗinsu, ko shi yana cikin mota, ita in ta shiga akwai ta kofan da za ta bi, ba mata cikin makarantar, ba mata unguwar, sai lokacin tashi yayi sai ta dawo, sai ta shigo, sai to ina amfanin wannan?
Sai lokacin dawowa sannan ya dawo. So ni a gani na ya kamata a ce ɗalibai na da laifi, yaran na da laifi. Amma iyayen mu wani lokacin ya kamata su duba wani abu misali.
Sosai ma, sun fi kowa laifi.
Akwai irin takuran da ake ma yaro wanda idan ka bashi ƙaramin opportunity lokacin zai yi abin da zai yi. So ta wani fannin ya kamata a ce iyaye sun dan ja yaran su a jiki, suna musu nasiha akan rayuwa, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, da wani a bit freedom.
Sosai. Ta wani fannin kuma fa youth ɗin nan mu ne muke da laifi, saboda kin je makaranta, ka je makaranta, kana da ilimi, ka san abu mai kyau, ka san abu mara kyau.
Ta wani fannin, yes, na sani, sai a hankali gaskiya. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Wannan ba zai helping rayuwanka ba, ba zai helping karatunki ba, kwata-kwata ba shi da amfani. Allah ya sa mu dace. Masu kallo, da fatan ana jin daɗin bibiyar mu, ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu tsallaka shirinmu na farko, wato rayuwar ɗalibai. Mu je mu taɓa rayuwar ɗalibai mu gani.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne yake zuwa muku a cikin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda a yau a cikin wannan shirin mun samu bakuncin Khadija Ado Ubanta da kuma Bashir Yusuf, wanda gaba ɗayansu ɗalibai ne daga makarantar Yusuf Maitama Sule da ke garin Kano, wanda insha Allahu a yau da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Kamar yadda muka saba a kullum, shirin rayuwar ɗalibai Kan tattauna akan matsalolin da suka shafi ɗalibai lokacin da suke karatu, wani lokaci ma irin matsalolin da ke biyowa bayan an gama karatu. Wanda insha Allahu a yau maudu'in da za mu tattauna zai kasance mai matuƙar muhimmanci, sai ku kasance tare da mu. Khadija, Bashir, barkanku da shigowa cikin wannan shirin a daidai wannan lokaci.
Fatan mun sami ku lafiya.
Ina muku murna da shigowa cikin wannan shiri na ɗalibai.
Muna godiya.
Na'am. Maudu'in da za mu tattauna a yau, mu kalli irin a daidai wannan lokacin da ake ciki, musamman a ƙasa ta Najeriya, akwai matsaloli da dama, amma mu ɗauka ta ɓangaren ɗalibai. Yanzu Khadija, idan na tambaye ki kamar waɗanne matsaloli ne wanda za a ce su ne na kan gaba da suke fuskantar ɗalibai a yanzu?
Gaskiya matsalar da take fuskantar ɗalibai a yanzu, wacce tafi kowace damun ɗalibi, shine matsalar rashin kuɗi. Gaskiya.
Rashin kuɗi, ba gane ba.
Ka san karatu dole sai da kuɗi.
Haka.
To yanzu kuma muna cikin wani matsanancin rayuwa ake cewa ne ko tsananci na rayuwa, wanda kuɗi yanzu ya yi ƙaranci, babu kuɗi a gari, like financial problem. To shine yanzu matsalar da tafi damun ɗalibi. Saboda in zaka je school, dole sai ka samu kuɗin transport ka je school. Idan ka je, maybe za ka yi printing handout, dole sai da kuɗi. Idan za ka je school, ba za ka ci tafi school tun daga 8 har zuwa 6 kuma ka zo baka ci komai ba.
A ce baka ci komai ba, haka.
Gaskiya babu wannan. Kuma sannan in za ka dawo gida, still sai ka biya kuɗin mota ka dawo. Kuma yanzu za ka lura komai ya yi tsada.
Harkar transportation da sauransu.
Harkar transportation, komai ya yi tsada.
Na Bashir, ya kake gani bayan wannan matsala ta kuɗi, kamar waɗanne irin matsaloli ne kuma suke ci muku tuwo a ƙwarya?
Komai kuɗi ne.
Ok, akwai matsaloli da dama wanda ɗalibai suke fuskanta.
Na'am.
Most especially da ake cikin wannan matsi na rayuwa.
Na'am.
Yanzu in ka kalli kamar maganar da Khadija ta yi akan maganar kuɗi.
Na'am.
Duka dai matsalolin suna da alaƙa da haka. Misali ma a ce mutum yana ma da kuɗi kuma yana da hanyar da zai je ya samu kuɗi.
Haka.
Yana full time na program ɗin shi. A ga cewa dole sai dai ya mai da hankali akan ɗayan ɓangaren. Idan ya ce ko karatu ko neman kuɗi.
Ko karatu ko nema?
Misali ya mai da hankali akan neman kuɗi. Dole zai rinƙa sa ko da yana da ƙoƙari zai rinƙa samun poor grade.
Bashir, idan na tambaye ka misali yanzu haɗa guda biyun nan kamar da karatun da neman kuɗi, shin kana gani dole ɗaya sai ya iya taɓa ɗaya?
Eh. Eh, ɗaya zai iya taɓa ɗaya, ya danganta da ƙwaƙwalwar mutum. Amma mafi yawanci ɗaya yana taɓa ɗaya. Misali eh, A ganina kuma binciken ma zai iya tabbatarwa da haka.
A ganin ka ke ne ko wannan bincike ne tabbatar? A bari sai ka bincika tukuna za mu tabbatar da wannan ɓangaren bincike.
Ok to, Ok to, a ganina misali a kasuwa ka taso ka bar yaro. Yanzu rayuwar da ake ciki ne buƙatu sun yawa, harkar fake life da sauransu, yana ganin abokanan shi suna wasu abubuwan, shi kuma ba shi da damar da zai wannan abu. To wannan damar zai samu in ka tafi makaranta ya cutar ma da wajen kasuwancin ka, ka rinƙa gani kullum tafiya ana yi can kuma ana yi. Ko kuma misali ka ma tafi makaranta hankalinka ya rabu biyu, malami yana lecture kana tunanin ya shagonka ya ka bar shagonka da matsalar kayanka.
Amma jiran shago kake, wataƙila sai ka ga akwai wanda za a ce in kana da misali kamar classes na safe, sai ka gama tukunna za ka je kasuwa.
Eh.
Maybe in full kuɗi ake baka, in ka ga baka zo da wuri ba, wani ba lallai considering wannan makaranta ka tafi kafin ka zo kasuwa.
Ai. Eh, ba kowane mai gida ba ne yake consider da wannan.
Na'am. Khadija, Bashir ya yi magana abin da ya shafi kamar su maza suna irin damar kasuwanci, duk da kuma matan kuna yin place your order da su sai da data da sauransu.
Eh, muna yi. Eh.
Shin kina gani suwa suka fi fuskantar challenges, ƙalubale a cikin wannan lokacin a tsakanin ɗalibai da maza da mata?
Gaskiya mata sun fi. Saboda akwai abin da shi namiji zai iya jurewa, mace kuma ba za ta iya jurewa ba. Namiji yanzu shi zai iya zuwa wajen abokanan shi, duk normal ne haka, za su taimake shi, maybe inda kuɗin mota ne za su tafi tare ba tare da wata matsala ba.
In ɗan lift ne ko wani abun nan.
In ɗan lift ne ma still zai iya samu. In ma gaba a daidaita ne, zai iya biyan ɗan kuɗi kaɗan a sa shi a gaba. To ita kuma mace kaga ba za ta yi haka ba.
Me yasa ba za ta yi ba?
Saboda ba mutuncinta ba ne. Ba za ta yi ba.
Amma ni ina gani ko kamar harkar ɗalibta tsakanin ke da ƙawarki ko kai da abokinka, kamar ai ba komai ba ne in dai misali zama ake na amana, ba komai ba ne a ce za ku iya ɓoye wa junanku. Yau in baki da shi tana da shi za ta iya taimaka miki, yau in ita ba ta da shi kina da shi za ki iya taimaka mata.
To gaskiya maza sun fi wannan. Mu mata akwai ranar gori, ana yin faɗa, za a ce ai ni nake baki.
Eh.
To ni kamar ni gwanda ban karɓa ba gaskiya.
Eh. Eh.
Gaskiya.
Gaskiya ne. Amma irin waɗannan matsaloli da ake cin karo da su a wannan lokaci, Bashir, kana gani kamar su lecturers ko kuma tutors suna iya irin ɗaga mutum ƙafa, tunda yanzu in ka binciki ɗaliban na za ka ga is hardly yanzu ka samu ɗaliban da full time a sati zai je lectures gaba ɗaya. Za ga akwai harka ta attendance da sauransu. Shin kana gani duba da yanayin wahalhalu na rayuwa a yanzu, irin malamai suna considering irin waɗannan abubuwan?
Eh, wasu malaman suna considering. Misali, wani malamin yana da lecture ran Monday, so yana da wani uzurin, saboda yawanci wasu malaman za ga cewa akwai wani kasuwanci da suke yi a gefe. Kaga cewa yana business din shi, maybe ko wani uzurin rasuwa ko wani abu ya sa bai samu halarta ba, sai fixing din misali Wednesday a zuwa lecture. To in ba a samu ɗalibai sun zo sosai ba, sai wani malamin yana considering da cewa tunda canza lokaci yayi ba zai yi attendance ba. Wasu kuma malaman ba ruwansu, duk ranar da ya sa in ka zo in baka zo ba ya yi attendance. Wasu ma gaba ɗaya ba sa considering the attendance, kawai sai dai su yi allocating din makin su based on assignment and CA test.
Na'am. Khadija, za ki ga musamman abin da ya shafi mata, su suke da ɗawainiya da sauran abubuwa da yawa. Ko waɗanda za ki ga yanzu har yanzu suna zuwa makaranta, amma ɗan abubuwan da ake ba su a baya, kamar abin da ya shafi na in terms of transportation, feeding da sauransu, abin da ake ba su a baya har yanzu haka ne, amma abubuwan ba su canja ba daga iyayensu ko kuma daga masu ɗaukan nauyin su haka. Shin kina gani wannan akwai irin matsala da zai iya jefa musamman su mata?
Gaskiya akwai matsala da zai jefa mata. Kamar yadda na faɗa tun farko, gwanda namiji zai iya coping da irin wannan problem din, amma gaskiya mace tana da rauni, ba za ta iya ba. Yanzu misali mace ta zo, kuɗin da ake bata, maybe da ana bata 500, to daga school tana yin transport 250, maybe ta kashe 250. To yanzu kuma yanzu komai ya doubling, price din transportation shi ma ya doubling, so wannan 500 din ba za ta ishe ta ba. To za ta iya zuwa ta fara roƙo, su kuma maza su iya taking advantage ɗinta a wannan yanayin roƙon da ta yi, maybe su cimma wani burinsu da suke so a kanta gaskiya.
To kina gani akwai wata mafita, ko kuma irin ta yaya misali su ɗaliban za su iya balansa rayuwarsu tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu?
Okay, to yanda ɗalibi zai
Za ki ga wasu, akwai waɗanda da opportunity ana ba su kuɗin ko kuma ɗan daidai da daidai, amma sai ga wasu instead da me ake cewa ne, save for the rainy day, ko irin su tattala su abin nan, akwai ran da in misali ba baka full ba za ka yi amfani da su ka abin nan, ko kuma a tsakanin wanda kuke karatun ma za ki ga akwai wanda shi nashi bai kai ba, amma da ɗan abin da kake samu har ya ishe ka za ka iya taimakawa wani. Shin kina gani ta yaya ɗaliban za su iya balansan rayuwarsu, musamman ga waɗanda ba su da shi da kuma waɗanda suke da shi?
Suke da shi. To musamman ga waɗanda ba su da shi, iya ɗan abin da aka ba su samu su tattala. Kar su biye ma ƙawa ta sai ta ci abinci a cafeteria, ni ma sai na ci abinci a cafeteria. Yar gurasa nan ne da ake siyarwa, yar waina fulawa dai, daidai ƙarfin ki ki siya. Ƙawa in ta je cafeteria ta ci plate in 25, ke ba naki ba ne, kin san iya ƙarfin iyayenki, kin san ƙarfin abin da ake baki. To kuma sannan still in wajen transportation ne, in tafiya kamar ta 250 ne, kin san kuɗin ki kuma bai kai 250 ba, zaki iya trekking ki taka rabi, so rabi sai ki hau keke napep ki tafi inda zaki. Duk wannan ma it will help.
Na'am. Bashir, kuma a matsayin ku na ɗalibai, shin wannan hardship ɗin na rayuwa ya taɓa kowa, ɗalibai maza? Shin kuma ta yaya kuke iya balansa rayuwarku tsakanin yadda ake cikin wannan yanayi mai wuya? Amma kafin ka ba mu amsa, bari mu je mu huta, idan mun dawo sai mu ci gaba.
Okay.
Jama'a masu kallon mu, shirin rayuwar ɗalibai zai je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Bashir Yusuf da kuma Khadija Ado Ubanta, wanda dukansu ɗalibai ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke garin Kano. Barkamu da dawowa, Khadija da Bashir.
Barka da dai.
Na'am. Bashir, tambayar da ne maka ɗazu kafin mu tafi hutu ita ce, kuma maza an san ku da iya back up da ɗan yin 'yan dabaru kala-kala. A daidai wannan lokacin, kamar akwai wani tsari da ku kuka fito da shi maza wurin ganin cewa wannan wahala da ake ciki ta rayuwa, irin mutum da ya iya dagewa a ce ya gama karatunsa salin alin?
Eh, akwai hanyoyi da dama. Misali, idan kana fitowa daga gida, kafin ka zo titi ka hau mashin, za ka biya kuɗin mashin. So akwai in ka yanayin aljihunka, misali an baka 500, akwai wanda ɗaliban da ɗaukar nauyinsu ake, akwai kuma wanda su suke ɗaukar nauyin kansu. In aka ce ɗaukar nauyin ka ake, ana baka kamar 500. In ko ka lissafa 500 duk a yanayin da ake ciki, kuɗin mashin ɗin da zai kai ka daga Rijiyar Lemo ko kuma daga inda za ka je
zuwa kowane destination ka
fito. Kowane destination kake iyalinku, kuma an baka 500. Aka baka 500, sai ka minimizing ka ga ya ba a yi wannan 500 ɗin ta kai ka makaranta ta dawo da kai, har ka samu ka ɗan sa wani abu a cikinka. Za ka iya misali daga titi ka fito a ƙafa. In ka zo ɗan sahu, in ka hahanga ba ka samu lift ba, Sai ka hau gefen ɗan sahu. Abinda za a kai ka a 200, in kawo ciki, in kawo gefe ₦70 za a iya kai ka.
Wani ma ka sami mai mutunci ya ga ɗalibi ne kai, wani zai ce maka ma.
Zai kai yauwa, ya ga ɗalibi ne kai zai ɗauke ka. So wa'annan hanyoyin duk ana bi a wajen tackling ɗin, wajen maintaining ɗin kuɗin da kake da shi a yanayin ka.
Na'am. Na'am. Khadija, ya kike ganin tasirin kamar abin da ake cewa open up haka tsakanin iyaye zuwa 'ya'ya a daidai wannan lokacin rayuwa ta yi wahala, iyayenmu suna ƙoƙari da sauransu?
‘Ya'yansu.
Shin kina gani wani irin tasiri hakan zai dinga zaɓa yake da shi musamman tsakanin iyaye da kuma 'ya'yansu?
A gaskiya open up yana da kyau. Iyaye ku fito ku ce, "Wance, yau bani da kuɗin da zan baki ki je school, ko zaki haƙura ne?" To ya kuma ya san mata muna da tausayi. Za ta ji wannan tausayin ta ce, "A'a baba, ba komai, zan yi managing. Maybe ina da wata 'yar 200 za ta ishe ni." Sai ta san yadda za ta yi ta managing, kuma ba za ta yi wani abun banza wanda iyayenta ba za su so ba don ta samu kuɗi ba. Za ta tuno ai babanta ma ya ba ta haƙuri, ya ce ga shi ko za ta haƙura ma ta fasa zuwa school. Kaga ya opening up ma ita kenan. So za ta
Za ta fuskanci yanayin yadda
fuskanci yanayin yadda rayuwa take, za ta haƙura da abin da take da shi.
Bashir, akwai ɗaliban da kuna karatu tare, za ka ga wasu suna da gata daidai gwargwado, wasu kuma akasin haka, wasu ma za ka ga kawai dai ga suna a makarantar ne gatan gaba ɗaya, in kai kana da mai tallafa maka, wani bai da shi.
Ah. Eh. Tabbas. Tabbas.
Shin kana gani akwai wata tasiri da kamar taimakekeniya tsakanin ɗalibai yake da shi musamman a cikin wannan lokaci na wahalar rayuwa?
Gaskiya dai taimakekeniya yana da matuƙar tasiri a cikin wannan yanayi. Saboda akwai group ɗin ɗaliban da za ka kalla cewa akwai wanda za ka ga yana da gata. Wani kuma zai iya ɗaukar nauyin rayuwar shi da kuma har wasu 'yan buƙatun shi. Akwai kuma wanda gaba ɗaya ba zai iya ba. Za ka cewa in ka kalli duka a department ɗin ko kuma a ajin naku, za ka ga cewa wani ma ko son shiga mutane ba yi. Ba wani abu ba ne ba, saboda me? Ba shi da yadda zai yi ne sosai ban yake baya jin daɗi saboda ba kuɗi a hannun shi. Kuma amma da wannan a taimakekeniya, yau in wane ya zo da kuɗi a je a ci abinci, yau in wane ba shi da kuɗi wane yana da shi ya ba shi na mota ya tafi gida, yau idan ana wani abu photocopy kawai wane sai ya biya gaba ki ɗaya. Kaga wannan ya yi tasiri wajen taimakawa kowa cewa ba a samu matsala ba.
Kowa. Kuma ba za a san waye yake da shi ba, waye ba shi da shi, amma ku a tsakanin kun san wanda dama zai iya affording ko kuma zai iya biya wani.
Ba yauwa ba a san wa yake da shi ba. Yauwa, wanda zai iya affording. Kamar akwai abubuwan da direct assignment haka misali. A ce direct in aka ce assignment kuna ganin wane a ciki kun san cewa ba sai ma kun yi contribution ba, ya biya gaba ki ɗaya. Akwai kuma wanda za a ce kawai a yi contribution ɗin.
Wani zai ce a haɗa abin da aka haɗa a gaya masa, shi kuma zai cika sauran.
Eh, a ga yauwa zai cika. Akwai kuma wanda kawai ana cikin haɗawa sai ya sa, in ya sa amount ɗin da sauran ma wanda ba ma su biya ba ba sai sun biya ba. Shikenan, kaga wannan an yi taimakekeniya, an taimaki wasu, wani ma bai ma san shi ya biya ba.
Na'am.
Kawai dai ya an biya kuma.
Na'am. Khadija, kuna daga cikin waɗanda kuke jagoranci musamman a jami'ar Yusuf Maitama Sule. Kina gani akwai wata rawa da ita hukumar makaranta ya kamata ta taka akan irin matsalolin da ake fuskanta a daidai wannan lokaci? Ko kuma wani irin yunƙuri kuke wurin ganin cewa ɗaliban nan kowanne an san irin yanayin yadda za a taimaka masa domin irin ya gama da karatunsa lafiya?
Okay.
Inda kamar magana da na yi a baya ɗazu, yanzu za ki sadly a sati kwana 5, watakila wani lokaci ake akwai main classes kwana 5, wani kwana 3, wani kwana 4, wani za ki ga ma satin zai iya zuwa ya wuce gaba ɗaya ba tare da ya je makaranta ba. Shin me kuke a matsayin ku na jagorori musamman na ƙungiyoyin ɗalibai na makaranta?
Kamar dai da na faɗa tun farko, matsalar ɗalibi shine kuɗi. To kuma yawanci kuɗin transport shine. To akwai mota ta makaranta da VC ɗinmu Professor Muktar Atiku Kurawa ya bayar, ake ɗaukan ɗalibai ₦100 100. Duk ƙarfe 6 motar nan tana bakin main campus, za ta ɗauki mutane har zuwa City campus take tsayawa, ƙofar Nasarawa kenan, daga Kabuga zuwa ƙofar Nasarawa take tsayawa. So dai in a Gadon Ƙaya zaka sauka, in a Sharaɗa zaka sauka, duk dai ₦100 ne. To kaga wannan an rage. In mutum ya ce zai tafi a keke napep zai iya biyan 250, 300, to kaga ya biya a ₦100. Wannan an samu an sauƙaƙa. Kuma sannan sai da hand out ma kwata-kwata ba a yi. Photocopy ne, kuma in baka da kuɗin photocopy zaka iya ɗaukan wayanka ka snapping ka yi karatun ka a waya. Kaga duk wannan ma an sauƙaƙa.
To da yanzu malaman suna baku kamar e-copy saka?
Eh, suna ba mu. Akwai PDF, yawanci sun fi turo da PDF. Dan ni semester ɗin nan ma bani da handout. Duk PDF ne, in kaga dama on your own ka je ka printing nashi out. In kaga dama kuma ka bar shi a waya kai karatun ka.
Na'am. Bashir, mun zo ƙarshen wannan shiri.
Eh.
A daidai wannan lokaci akwai ɗalibai da yawa da suke kallon mu a wannan lokacin. A matsayinka na ɗalibi wanda kuma kake iya haɗa kasuwancinka da kuma karatu, wace irin shawara za ka bai wa ɗaliban musamman a wannan yanayi na Wahalar rayuwa da ake ciki.
Eh. Eh. Eh, shawarar zan ba da zuwa ɗalibai a wannan matsin rayuwa da ake ciki a ƙasar nan ta Najeriya, ko kuma a duka dai ko ina dai a Najeriya ana fama da irin wannan matsin tattalin arzikin. Ɗalibi ya kamata a ce ya rinka minimizing cost ɗin shi, ya rinka nawa zai kashe. Misali, kana ɗalibi, ka lissafa in kana da Asabar da Lahadi akwai kuɗin da za ka ɗan yi saving, ka lissafa ka gani cewa za su maintain ɗinka har ƙarshen satin ba tare da an samu matsala ba. Saboda me? An fi yawan samun matsala a ranar da kai ba ka da kuɗi baka je makaranta ba, mai bi wani malamin ya test, tunda ba kowane malami wani zai ce muku gobe zan yi test, ko kuma wani malamin zai ga yanayin zuwan ku.
Wasu sukan yi impromptu kenan.
Yawwa.
Irin ba na ba zata.
Yawa, na ba zata, yanayin ba ku zo da yawa ba, ko sai ya test kuma ya ba da maki. To wannan makin da ka rasa ba lalle ka same shi ba. Misali, in an zo general test din baka ci da yawa ba kuma ka rasa wancan, shi kuma wannan ya zo sakamakon zuwan zai koya bai ci da yawa ban aka hada da wannan, kaga ya samu maki mai kyau.
Zai tashe shi.
In aka zo kuma cikin makaranta, kar ɗalibi ya kalli cewa wane ya sai abin kaza, ni ma sai na siya. A'a, ba naka ba ne ba, abin da ka iya ƙarfin ka shi
Yadda kuke da sunaye daban-daban, to kowa haka matakin ƙarfin sa yake daban-daban.
Yawa, eh.
Na.
Kawai ya kamata a ce in kai ka ci, in wancan ya je cafeteria an haɗa mai plate 15 ko 2000, so kai ka je wajen mai gurasa yana ba da ta 100, 200 a baka. Ko kuma in kai kina mace, saboda mata yawanci a cikin makaranta ba su fiye zuwa su bi layin gurasa ba sakamakon ana da layi da yawa, za su iya zuwa su sami mai dambu. In aka
Khadija, haka magana take?
Gaskiya haka take.
In aka samu
Idan har cewa ake baka da capacity in ka bi layin gurasa. To yawancin mu shi yasa mata ba sa bi.
Yawa, in aka samu dambun nan aka haɗa shi da wake, zai iya riƙe ki tun daga 8 to 6.
To Allah ya sa kun ji wannan shawara da Bashir ya bayar. A gurguje, ke ma shawara je Khadija kafin mu rufe shirin.
To ni ma kamar da yanda ya faɗa haka ne, kan mu dinga duba
A yadda ya faɗa daban, ke kuma ki faɗa naki daban.
Ok, to ni a nawa, musamman ga mata 'yan uwana, kar su dinga duba, eh, ƙawata ta ci abu kaza, ni ma sai na ci abu kaza. Ka duba ita gidansu waye babanta, kai kuma waye naka iyayen. Ko da yaushe ka dinga duba background ɗin inda ka fito. To kawai ka dinga saita rayuwarka ta yanayin yadda take.
Na'am. A gurguje, muna dan watsa ƙwaƙwalwa cikin wannan shirin. Ke ko shi?
Ita.
To, mu je.
To, tambaya zan yi amma sakan 5 ke ita da ki ba da amsa.
Okay.
Ki natsi ki ji tambayar. In ne tambayar ba zan maimaita ba.
Tom.
Kin shirya?
Na shirya.
Kin shirya?
Na shirya.
Na'am. Asaba capital ɗin wani state ne a Najeriya? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Delta. Delta. Delta.
To mun tafa miki. Allah ya taimake ki kin ci. Na'am, na gode da lokacin ku da na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin.
To, mun gode.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan. Idan kana so ka ba da taka gudunmuwa, za ka iya tuntuɓar mu a kafofin na sada zumunci. A madadin su bakin na kuma da fatan shawarar da suka bayar ɗaliban za su yi amfani da su. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin ganin da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To barka mu da dawowa daga rayuwar ɗalibai. An gaishe ka a Muktar Muhammad Bello. Kamar yadda muka buɗe shirin da ɗalibai, issues ɗin ɗalibai ne, taimakon da ɗalibai suke nema shi ne maudu'in da suka tattauna.
Sosai.
So kin ga kamar da yadda muka fara da issues ɗin ɗalibai, akwai taimako kala-kala da ɗalibai suke buƙata. So tari idan aka ce taimako, abin da yake zuwa kwakwalwar mutane da dama shine kuɗi.
Kuɗi.
Kuma kuɗi ba shi ba ne only taimakon da ɗalibi yake nema.
Duk da shi ma yana cikin list ɗin.
Yana daga ciki, eh, amma ɗalibi yana neman taimako ta fannoni daban-daban. Yana neman mental taimako ma.
Sosai.
Because there are some certain situations da ɗalibi zai shiga irin na wani irin tunani da hali da wasu abubuwa, ko ba kuma yana buƙatan wannan ja a jikin, yana buƙatan wannan ja a jiki, yana buƙatan wannan shawarwarin da sauransu. Sannan yes, ta ɓangaren kuɗi wannan wajibi ne, because karatun ma shi kanshi ba zai yiwu ba sai da kuɗi.
Shi ne, ba wai ka san aka ce wai yaro na makaranta to na iyayensa ne kawai. Sai dai in ya gama ya fara samun aiki, ya fara samun kuɗi, duka dangi kowa da kowa zai Amma in yana makarantar nan ma a dinga duba shi, wane ya kake, kana buƙatan kuɗi, ko ba a tambaye shi ba ma a ɗan tura mishi kuɗi, me ke faruwa a makarantar, ya ake ci, kana da wata damuwa, a dinga lallaɓawa ana duddubawa ana gani, ko ba haka ba?
Zama dangi ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Masu kallo, bari mu leƙa zuwa ga zangon kiwon lafiya tare da Naomi David. Idan kun shirya, mu je zuwa.
Shirin kiwon lafiya na wannan makon zai yi duba ne akan cimakan masu shekaru 40 da ɗoriya. Shekaru 40 a duniya wani zango ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa.
A wannan zangon ne mutum yake zama kamili a kusan kowane ɓangare na rayuwarsa. Yakan fara fahimtar hakikar rayuwa a bisa yadda take, musamman idan ya samu kyakkyawar kulawa da ingantacciyar tarbiyya a baya. Lokacin ne da tunani yake canza, abubuwa da yawa na salon rayuwa da jiki su sauya. A lokacin farin gashin furfura yake kankama a kai da gemu, wasu ma tun kafin wannan lokacin ake ganinta. Wani daga wannan lokacin alamun tsufa sukan fara bayyana a gare shi, amma kuma a ilimance ba za a ce da ɗan shekara 40 tsoho ba, amma yanayin rayuwa da tunani da cimaka na mutum shi yakan sa ka ga yaro ya tifke, babba kuma ka gan shi kullum kamar yaro. Abinci wani sinadari ne da ke da matuƙar amfani ga bil'adama, wanda rayuwa ba zai taɓa yiwu ba idan mutum bai cin abinci, musamman mai gina jiki. Sai dai duk da muhimmancin abinci ga jikin bil'adama, ƙwararru na yawanta jan hankali kan alfanun ilimin sarrafa abinci da ya dace a ci da adadin da ya kamata mutum ya ci saboda lafiyar jikinsa. Haka zalika, masana na yawanta gargaɗi da jan hankali kan irin abincin da ya kamata mutane su dinga ci bisa ga yanayin jiki da lafiyarsu da kuma batun shekaru. Kamar lokacin da mutum ya taso, akwai nau'ikan abinci da ake shawarta ya ringa yawanta ci. Idan kuma shekarun sun ja, ana ba da shawarwarin irin abincin da ya kamata mutum ya dinga ci don kare masa lafiya da garkuwar jikinsa. Bincike ya nuna cewa galibi daga shekara 40 ake son mutum ya sauya salon abincinsa. Yana da muhimmanci ga wanda shekarunsa suka kai 40 ya kula da lafiyar jikinsa matuƙa, saboda lokacin da shekarun mutum ke ƙaruwa, ƙarfin jikinsa na raguwa. Sannan lokaci ne da cututtuka suka fi kama mutum ko bayyana a jikin mutum. A dalilin haka ne masu waɗannan shekaru suka fi buƙatar cin abinci mai gina jiki da zai ƙara musu lafiya da kuma ƙarfi. Rashin lura da abinci da ake ci a waɗannan shekaru barazana ne ga lafiya a yanayin da cututtuka kamar hawan jini da ciwon siga da ciwon ƙafa ka iya kama mutum. Abincin da ya kamata mutum ya ringa ci da zaran ya kai shekaru 40 sun haɗa da kifi, ganyayyaki kamar su alayyahu da salak da zogale da dai shauransu, kayan itatuwa na marmari, cin naman kaza ba da kitsen jikinta ba, wato fata, a maimakon yawan cin jan nama, abinci mai ɗauke da sinadaran protein kamar su waken suya a maimakon kwai da dai shauransu. Abincin da ya kamata mutum ya rage ci da zaran ya kai shekara 40: a rage cin kayan abinci cikin gwangwani, a rage shan lemukan kwalba, a maimakon su a ringa shan su zobo da zai taimaka wajen gina jiki da su kunun zaki da kunun aya da lemukan kayan itatuwa akan waɗancan na kwalba da za su illatar da lafiyarmu. A rage cin gishiri haka ba a cikin abinci ba, wato ƙarin gishiri a abinci. Sannan a rage cin nama da kitse da goro da man shanu da kuma cikui. Kuma an ce zayyana waɗannan abinci ba yana nufin an hana cin abincin ga baki ɗaya ba, amma za a iya fara rage cin a hankali har a daina ci, musamman masu hawan jini da ciwon siga. Duk da cewa ƙwararru na shawartar cewa idan lafiyar mutum ƙalau ne ba a ce ya daina cin wannan abubuwan ba, amma dai ya kamata idan an kai waɗannan shekaru a rage cin abinci bisa shawarwarin masana. Sannan kula da shan magungunan gargajiya da sayan magani a kanti ba tare da likita ya umarci a sha ba duk suna da illa ga jiki. Masana kiwon lafiya na ba da shawarar kan muhimmancin komawa ga abincin gargajiya kamar yawan cin tuwon gero da dawa da masara da cin miyar kuka da kubewa da dai shauransu. A guji cin abincin kanti masu sinadaran da ke da hana abinci lalacewa. Idan aka duba mutanen da ba sa cututtukan zamani da ake yawanta samu, saboda suna matuƙar tsarin cimakarsu, ba kamar yadda a wannan zamanin ake samun waɗanda ke rungumar tsarin cin abincin zamani ba. Bincike dai ya nuna cewa cimakar gargajiya ta fi ƙara lafiya, kuma kaurace musu na daga cikin dalilan da suka sa a wannan lokacin ake samun yawaitar cututtuka masu haɗari. Kada a manta da motsa jiki wanda yake taka muhimmiyar rawa wajen ƙara lafiya. To da fatan za a ringa cin abinci mai lafiya da gina jiki domin samun kyakkyawar rayuwa a cikin al'umma. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Yau fa mun taɓo 'yan shekara 40 Sama. Ka san the moment aka ce shekaru sun fara ja, an fara kaiwa wannan lokaci na wannan ɗin nan bigiran nan, ya kamata mutum ya san abubuwan da zai daina ci da abubuwan da ya kamata ya mai da hankali ya ci gaba da cin su, saboda in kana yaro zaka ga yara suna da son sweet da sauransu da sauransu.
Gurin cin su ba?
The more mutum yana girma, zaka ga zaƙin nan yana raguwa.
Zaƙi da waye waye, Sosai, sosai, Sosai.
Duk son ga da zaki, zaka ga wannan zaƙin yana raguwa. Akwai wanda kuma zaka ga fa zaƙin nan shi suka sa a gaba. To in aka kai wannan shekarun, irin wannan abubuwan ya kamata a ce an sa musu
Kinga daga sanda mutum ya kai shekara 40, yadda bincike ya nuna da masana suka nuna, number one, gishiri ya kamata ya daina.
Sosai.
Duk wani abu da ya shafi gishiri ya kamata a ce ya daina shiga jikin shi. Sannan yana da buƙatan ya dinga cin abubuwa wanda suke da calcium, that is abubuwa da za su ƙara ƙarfin ƙashi da sauransu.
Ƙashi.
Sannan vegetables, ganye sosai sosai yana da matuƙar muhimmanci ga mutumin da ya fara haura shekara 40.
Vegetables, fruits ɗin nan.
Sannan dietary products su ma suna da matuƙar muhimmanci. Sannan irin abinci junk food ɗin nan, Maryam, in an kai in an kai shekara 40, Maryam, a daina cin junk food.
A ba su da mahimmanci An ci na ci kawai, a bar shi kawai, a ban musu kayan su, su masu shi su ci gaba da cin abinci.
Yawwa, ya kamata mutum ya dinga Ya kamata mutum daga ya kai wani shekara 40 ɗin, duk wani abubuwa da ya shafi junk, wani fast food da sauransu, a ce ya daina cin su, ya koma cin healthy food, saboda ko ba komai lafiyanka.
Duka a ajiye
Wani lokacin ba mutuwa ake ji tsoro ba, lafiyan, wahalan da zaka je ka shiga idan ka fara samun
Shine kuma ana so 40, ni sai nake ganin ai ba a je ko ina ba, akwai sauran rayuwa in dai da rai da lafiya insha Allah.
An fara tafiya, an fara gangarawa.
To a daidai wannan lokaci Zainab Baba Aliyu tana gefe tana jiran mu tare da bakonta ko bakuwarta na wannan mako, inda za mu yi sallama da ku a daidai wannan bigire, sai mu bar ta ta dora ta nannaɗe mana tabarmar shirin. Zainab Baba Aliyu, idan kin shirya, bismillah.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin zangon baki, inda a yau muke tare da Ambassador Muhammad Lawal Falala, wanda shine shugaba na NSCDC reshen jihar Kano. Barka da zuwa, yallaɓai.
Barka ka dai, Hajiya.
Masha Allah. Muna taya ka murna na zuwa wannan babban zango, ko in ce babban fili na manyan baki.
Masha Allah.
Masha
Godiya ƙwarai, Allah saka da alheri.
Masha Allah. So za mu dan so mu ji takaitaccen tarihinka kafin mu shiga ga ma aikin naku.
To alhamdulillahi, kamar yadda ke gabatar, sunana Muhammad Lawal Falala. An haife ni a garin Gusau, jihar Zamfara. Na yi makarantar firamare da secondary school, sannan na yi BSc ɗina da kuma anan a College of Accountancy Jos. Sannan na zo nan Bayero University na yi PGDAF, kuma na yi masters a Bayero University. Daga ƙarshe kuma na samu lambar yabo, wato ta FCNA, Fellow Chartered Accountant of Nigeria, daga anan. Ya shi ne takaitaccen tarihi na.
Masha Allah. To koya ka tsinci kanka a matsayin shugaba na wannan hukumar?
To alhamdulillahi, na fara aiki a wanda yake cewa wannan aiki namu ya fara ne a matsayin volunteer a 1967, wanda yake cewa sai daga baya in 2003 wanda shugaba Obasanjo ya yi passing ɗin bill namu, aka yi act ɗin 2003, da ƙarshe kuma aka yi amending ɗin shi 2007. Na fara aiki Zamfara, daga nan aka mai da ni Abuja, wanda yake cewa Abuja ne na aiki department daban-daban a cikin garin Abuja har Allah ya kai ni matsayin deputy commandant. Daga nan kuma sai aka ɗauko ni aka kawo ni Kano a matsayin mataimakin shugaba na jihar Kano. Nan kuma na samu promotion, to sai aka ɗauke ni daga jihar Kano aka kai ni Zone N, kuma duka a cikin jihar Kano. To ina Zone N ne kuma Allah cikin ikon shi 29 ga watan Mai 2003 aka bani shugaba na wannan runduna ta mai albarka, wato Nigerian Security and Civil Defense ko jihar Kano. Yanzu haka ni ne shugabanta a cikin jihar Kano insha Allah.
Masha Allah. To wani irin ayyuka shi wannan mukami yake tattare da?
To alhamdulillahi, mukamin kwamandan na civil defense yana da wurare daban-daban waɗanda muke aiki a kansu. Na farko akwai inda muke kula da manya-manyan ƙaddarori na gwamnatin tarayya da na jiha da na kuma ƙaramar hukuma, wanda yake cewa muna kula da bututun man fetur, muna kula da hanyar layin ruwa na sha na famfo, muna kula da layin dogo, sannan kuma muna kula da wutar lantarki da kuma street light waɗanda ake sawa domin al'umma su samu haske.
Duk muna kula da wannan. Sannan muna da wani bangare kuma wanda muke ce mashi anti-vandalization, wanda ke cewa wannan bangare yana kula da duk wani wanda zai vandalization na wannan abubuwa da lissafa. Muna da shi domin mu kama shi, mu bincike shi, kuma mu tura shi a ga kotu domin ta yanke mashi hukunci. Sannan muna da wani bangare da muke kira gender, wanda ke cewa yana kula da ƙananan yara da maza da mata, kamar waɗanda ake ma fyaɗe da sauransu. Sannan muna da wani bangare kuma da yake ana kiran shi CPR, wato conflict resolution. So shi wannan wanda exactly wanda shi kuma yana kula da wasu rigingimu tsakanin makwabci da makwabci, ko tsakanin wani ya ara ma wani kuɗi ya riƙe, ko kuma tsakanin mata da miji. To duk muna daidaita tsakaninsu domin a samu maslaha ba tare da an kai ga zuwa kotu ba. Muna da wannan. Sannan muna da wani bangare shi ma wanda muke kira private guard, wato masu gadi waɗanda suke zaman kansu, wanda muna ba su horo kuma muna ba su lasisin, kuma mu ke kula da ayyukansu, muna diba yadda suke tafiyar da ayyukansu. So kuma muna da wani bangare wanda muke kiran shi mine and steel, wato wanda bangare ne da ka kula da ma'adanai na ƙasa, wanda yake cewa muna kula da wannan. Sannan muna da wani bangare wanda muke kira kuma agro rangers, wanda ke yana kula da tsakanin makiyaya da manoma don kada a samu hargitsi tsakaninsu, wanda ke cewa za ki ga waɗannan su kansu ma uniform ɗinsu daban ne da irin wannan namu. So muna da wannan bangare insha Allah.
Kuna da bangarori da dama na kula. Amma daga cikin wannan yanayi ko wannan da zamani da muke ciki, musamman a wannan lokacin, wani irin kalubale kuka fi fuskanta ko kuma kuke fuskanta dangane da wato tsare al'umma da kuma lafiyarsu?
To alhamdulillahi, jihar Kano, saboda gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙari ƙwarai da gaske domin kula da jami'an tsaro da kuma haƙoƙansu, wanda ke cewa akwai JTF da aka hada, wanda ya kama akwai rundunar sojoji, akwai rundunar 'yan sanda, akwai rundunar SSS, akwai kuma mu civil defense, wanda yake cewa muna da formation, wato runduna-runduna duka a cikin jihar Kano wanda suke kula da tsaro. Shi yasa aka samu nasara game da jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da suke da tsaro a cikinta. Wanda ke cewa yanzu muna fama da matsalar 'yan daba, wanda ke cewa akwai wasu shiyoyi a wannan jihar ta Kano wanda yake cewa kamar irin su Ja'in, Ɗorayi, Dala da sauransu, wanda ke cewa 'yan daba sun addabi al'ummar da ke cikin wannan shiyoyi. To shine muke ƙoƙarin domin da ni da kwamishinan 'yan sanda mun taɓa zuwa muka yi taro da masu anguwanni da duk wani mai ruwa a tsaki game da wannan harka ta daba, wanda ke cewa kwamishinan 'yan sanda wanda ya samu AIG yanzu ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda ya umarci duk 'yan daban nan su aje makamansu, amma wasu sai suka ƙyanƙyashi kunnuwansu ba su aje ba. To shine muke fama da su, wanda ke cewa challenges kuma da muke samu ko matsaloli da muke samu, al'umma, muna kira ga al'ummar jihar Kano su ba jami'an tsaro goyon baya domin fito da wayannan 'yan daba din, domin in muka same su kin ga za mu kama mutum kuma za mu hukunta shi. Wanda yake cewa muna kai farmaki a kansu kuma Allah yana ba mu nasara, muna samu muna galaba a kansu. To muna roƙon al'ummar jihar Kano su ba da goyon baya ma jami'an tsaro ta kowane hauji domin mu samu mu yi maganin wayannan 'yan daba ɗin a cikin jihar Kano.
Masha Allah, da kai maganar goyon baya, na san ana fuskantar ƙalubale da dama, ba ga su waɗanda suke aikata irin wannan laifukan ba, a'a, su kansu al'ummar. Wani irin hoɓɓasa ko ƙoƙari kuke yi na ganin cewa kun haɗo kansu kuma kun wayar da kansu akan cewa duk wanda ya aikata wannan laifin ya kamata a ce an kawo shi wajen hukuma kuma hukuma ta ladabtar da shi?
To alhamdulillahi, har yanzu dai muna wayan ma mutane da kawunan su ta hanyar kafofin watsa labarai da sauransu, domin su sani harkar tsaro ba ta jami'in tsaro ɗaya ba ce, harkar tsaro ta kowa da kowa ce. Kowa sai ya ba da tashi gudunmuwa sannan al'umma za a samu a zauna lafiya. Duk jihar da babu tsaro ba za a samu a ci gaba ba. To shine muke kira gare su su ba mu goyon baya, domin goyon bayan nan wanda yake cewa in suka faɗa mana, ba za mu zo mu ce a wane ya faɗa mana cewa kai ka kawo mana rahoto cewa ana gudanar da wani aiki wanda ba daidai ba a cikin anguwa ko kuma a cikin loko ko wani lungu haka. So kin ga za mu tsaya mai aiki sai mun tabbatar da kai kanka da ka kawo mana rahoto mun fitar da kai.
Wani lokacin ma zai kama har da kai mu je mu kamo duk, mu ɗauko mu zo mu kawo ofis ɗinmu. Amma in muka zo wurin bincike, za mu bambance kuma za mu fitar da kai. Kin kamar na a kwanar Ungogo, mun kai wani farmaki, muka kama mutum 59, wanda yake cewa mutane ne suka je suka zauna cikin wata kasuwa da maza da mata suna rayuwarsu. Amma in aka ce miki 8 ta yi zuwa 9 na dare, to kai wanda kake da abun yi ko kana da wani abu, baka isa ka bi cikin kasuwar nan ka wuce ba, domin za a maka kwaci, za a yi maka mi, za a yi maka mi. To haka muka kai musu farmaki a wannan wuri, muka kama mutum 59.
Har da mata.
Har da mata, har da mata a ciki. Kin ga wannan abu bai kamata ba. Shi yasa muke kira ga gwamnatin jiha ta yi ƙoƙari wannan kasuwar da yake akwai kamar kangwaye a cikin kasuwar, to yawanci duk nan suke zama. Kuma kasuwar ta ƙunshi wajen kasuwar ne uku ne: akwai mahauta, sannan akwai 'yan scrap, sannan akwai 'yan masu yin tukane a wurin. So kin ga ya kamata gwamnatin jihar Kano ta kawo ɗauki a wannan wuri domin a samu a gyara shagunan nan. In ma ba su da su, za ta yi ta ba mutane, don akwai mutane suna buƙata, tun da Kano cibiya ce ta kasuwanci.
To akwai na san bambance-bambance tsakaninku da sauran hukumomi, kuma na kuna ƙoƙarin ganin cewa kun yi haɗin gwiwa domin a kawo maslaha ga wa'annan matsalolin da ake fuskanta. Wani irin bambanci ke da kusan aikin ma da ka lissafa, sai na ga kusan aiki ne da su 'yan sanda suke yi. Amma kafin nan, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, insha Allah sai mu dora da tambayar da za mu yi.
Masha Allah.
To masu kallon mu, za mu ɗan numfasa, bari mu je mu dawo. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan kun ɗan numfasa. Yanzu kuma za mu ɗora da tambayar da muke wa Ambassador Muhammad Lawal Falala. Ambassador, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tambaya akan yadda ayyukanku ya zama kusan iri ɗaya da sauran hukumomi na tsaro. Menene bambancin ayyukanku da kuma hukumar wato ita 'yan sanda?
So alhamdulillahi, in aka ce kamar internal security, an yi magana kamar jami'an tsaro na cikin gida, wanda ke cewa police da kika gani su ne leading agency, akwai DSS, akwai kuma civil defense. To kamar a nan jihar Kano mun samu nasara ƙwarai da gaske, domin wani zai ga kamar aikinmu da na 'yan sanda yana tafiya kamar ɗaya ne. Ba ɗaya ba ne. Kamar yadda na lissafa maki wa'annan ayyuka, wanda ke cewa ko police suka kama wannan aiki ɗaya daga cikin wa'annan na gaya maki, za su yi mana, za su turo mana. Matsayinsu na jami'an tsaro suna kamawa ne domin su zo su turo mana, mu kuma mu bincike mu tabbatar. Mu ma kanmu muka samu aiki wanda ya shafi 'yan sanda. Yanzu misali kamar harka ta fyaɗe, ya sai capital offense, in muka zo muka yi binciken mu za mu tura ma police. Kamar aikin safarin mutane waɗanda ake ɗaukar su daga jihar Kano a kai su wata ƙasa, in muka samu muna tura ma NAPTIP, ko ba haka ba? Sannan kamar aiki na misali da su da shan bam ko menene, shi ma wannan in muka samu wannan aiki muna tura ma DSS. So kin ga kanmu mu da muke shugabannin jami'an tsaro na jihar Kano gaba ɗaya haɗe yake. Duk abu ya faru za a kira mu meeting, ko ofishin kwamishinan 'yan sanda, ko ofishin brigade commander, ko ofishin DSS, mu zauna mu tattauna. Kamin ma abu ya faru za mu ga cewa me ya kamata mu yi domin mu yi mu samu mu covering ɗin shi. Saboda kamar irin da muka samu haɗin kai a haka nan, to shi yasa kika ga cewa Kano ta zauna lafiya, babu wani bambanci, babu wani abu. Amma kowa yana da mandate ɗin shi, kowa yana da aikin shi wanda gwamnatin tarayya ta aza mashi. Illa dai abin da muke muna complemented ɗin each other. Kamar misali ka sa wannan kai aikin wannan, in ka samu dama sai ka zo ka tura ma wannan.
Wato cuɗe ne in cuɗe ka kenan.
Shine babban abu, saboda in aka yi aikin haka nan, to shi zai sa a samu maslaha kuma a samu ci gaba akan aikin. Shine babban makasudi.
Masha Allah. To a ɓangaren kuma horaswa, musamman ga ma'aikatanku, tabbas kuna ayyuka da dama, amma kuma akwai buƙatar cewa ana sabunta wato horas da wa'anda suke ma'aikatanku ko kuma suke ƙarƙashin ka. Me kake yi don ganin cewa sun ƙara ƙarfin gwiwa, sannan kuma sun ƙara wayewa akan bakin aikin nasu?
To alhamdulillahi, kamar irin wannan A cikin gida akwai seminar da muke shiryawa, muna gayyato wasu jami'ai daga waje domin su zo su ba mu horaswa. Sannan akwai, muna da college college, akwai College of Staff College da muke da ita a Plateau. Sannan akwai College of Management da muke da ita a Katsina. Sannan akwai college da muke da ita a Ogun State. Sannan akwai academy da muke da ita a Abuja. Kaɗan daga cikin college da muke da su. Dukkan yaranmu suna zuwa can domin ana horar da su. Bayan haka nan muna da yawanci institution kamar makarantu da jami'an tsaro suke da su, kamar Jaji ta sojoji, muna tura jami'an mu wurin. Kamar ta DSS da ake yin FSI, muna tura jami'an mu wurin. Kamar NIMA wanda ake MRI ɗin nan, muna tura jami'an mu. So kamar makarantun 'yan sanda, kamar ni nan na samu dama na tafi Police College Kaduna, na tafi Gwoza, na tafi Oji River, Ogun State. Sannan na je Prison Training School a Kirikiri, Lagos. Sannan na je Prison Training School a Kaduna. Sannan na samu dama ma na fita waje, wanda akwai wata institute wadda take cewa yawancin waɗanda ake tura 'yan sanda ne, amma zuwan civil defense sai aka hada da police da 'yan sanda suka je a Carabinieri a Italy. Na je Israel. To kin ga da sauransu, duka mun je an ba mu horo domin mu san yadda za mu gudanar da ayyukanmu.
Wannan ƙoƙarin kanka ne? Sorry, ban katse ka ba.
Eh, ba daga kodina ne aka tura ni. Duk waɗannan makarantun da na tafi, daga kodina ne aka tura ni, kuma har yanzu ana zuwa.
Ana zuwa.
Mazanmu da mata duka ana kai mu domin mu samu kwarewa, mu samu fahimta aiki, mu samu sanin menene aikin yake ciki, wanda ke cewa duk wata sabuwar dubara ta zo, za a je a tura mu domin mu samu wannan ilimin, domin mu san yadda za mu gudanar da ayyukanmu.
Masha Allah. To yanzu bari mu an ajiye uniform ɗin kaɗan. Baya ga idan ka tashi aiki ko kuma baka bakin aikinka na ofis, a gida wani abubuwa ko kuma a waje wani abubuwa kake jin daɗin yi bayan ka fita daga wannan fannin?
To kin ga shi aikin mu, ai mutum ya kan karɓi offer ɗin shi, zai yi signing na acceptance letter akan aiki za kai awa 24 ba hutu. Amma abin da muke yi, akwai wanda muke raba aiki, wasu suna aikin dare, wasu suna rana. Duka kai koke ofis ɗinmu, komi dare zaka isko ma'aikatanmu suna nan. Sannan ni wayata bana kashewa.
Za ka kashe.
Kullun in kin gama batur yaro ne, ina nan da power bank, domin kowane lokaci ana iya kira na, akwai matsala ta faru kaza, ko matsalar gobara misali ta faru kaza, wanda muna kai ɗauki akan wannan, wanda yake cewa jami'anmu suna ba da first aid na kamin ma fire service su zo misali. To kin ga bani da lokacin kashe wuta.
Tunda za ka ji, eh.
Amma kuma da yake kin san halin ɗan adam, ina noma, wanda yake cewa ina da sha'awar noma sosai da kuma kiwo, wanda yake cewa duk yadda na je weekend gida, don lokacin ba ma ina Abuja ina da gonaki nawa, haka ma ina gida ina da gonakin nawa, duk da muna da matsalar insecurity.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, fanni ɗaya ma manomi ne dai kai.
To alhamdulillah, insha Allah. So kin ga at least mutum yana da wani abu na yi daban bayan yanayin aiki.
Abin na yi gaskiya. Yanayin aikin nasa.
Insha Allah.
To idan ya zo kuma ga abincin gargajiya, na san ba za ka rasa wani ɗaya ko biyu da kake so ba.
To gaskiyar magana, ina son wake da shinkafa. Sannan kuma ina son hura da nono, insha Allah. Don na je gida daren Allah duk sai na sha ta.
Duk dare.
Insha Allah.
Ah, gaskiya kam. To a bakin aikin ku akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai da ba za ka manta shi ba, kullum ka tuna shi sai ya sosa zuciyarka. Menene wannan abin?
So abin da ya faru da ni wanda in na tuna shi zan ji ba zan ji daɗi ba, shine rasuwar mai gidana, wato ACG Almustapha Isali.
Allah ya ji ƙanshi.
Domin shi ya grooming ɗina har Allah ya kawo ni wannan level. Ina addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mashi, Allah kuma ya ji kanshi da rahama.
Masha Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. So akwai wani abin da kafin ka shiga aikin nan watakil kana jin shi, amma kuma sai da ka zo baka taɓa zaton zaka ga hakan a bakin aiki ba. Menene shi?
Eh, to gaskiyar magana, abin da ya tayar mun da hankali, wanda yake cewa kuma sai da na kawo matsayin kwamanda na gan shi, wallahi shine homosexual wanda mahaifi yake ma ɗansa. Aka kawo man case ɗin nan ofis ɗina. Abin nan ya tayar mun da hankali, don ko a mafalki aka ce man wannan abun zai faru, wallahi zan ce a'a. A ce mahaifi yana neman ɗansa na cikinsa. So kin ga wannan case ɗin ya tayar mun da hankali gaskiya matuƙa.
Gaskiya babban lamari ne. Gaskiya dole. Gaskiya, gaskiya babban kes.
Wallahi ya tayar mun da hankali matuƙa, saboda ban taɓa tunanin zan zo across wannan Issue din ba, gaskiyar magana.
Subhanallahi, subhanallahi. Hakan zai iya. To a ɓangaren nasarori fa, da na san akwai nasarori da dama da ka samu baya ga shi wannan matsayi da ka taka ko kake kai akai yanzu.
To, nasarori kamar a nan jihar Kano, kin san shi al'amari na rayuwa, da lokacin da za a kawo ni Kano sai ake cewa kamar ni ƙarami ne, ba zan iya ba. To kuma Allah cikin ikon shi sai sama hannu kuma na iya, wanda yake cewa na samu nasarori tun da na zo na ofis. Ba gwamnati ta gina ba, 'yan anguwa su zauna su gina ofis, sai da na buɗe 15 a cikin garin Kano.
15.
15. Yanzu haka ma akwai wasu suna nan waɗanda zan sake buɗewa insha Allah. Sannan kuma zuwa na Kano, muna da area command guda uku, na buɗa na ƙara huɗu suka zama guda bakwai. Kin ga wayannan suna ɗaya daga cikin nasarori, wanda yake cewa akwai abin da bai taɓa faruwa ga tarihin civil defense ba, a ci ni gare ni cikin sati guda ya zo ya faru, wanda yake cewa na je na kai ma gwamna takardata da cewa na zo jihar Kano ranar Talata, sorry, ranar Alhamis, don an rantsar da shi ranar Litinin. Sai na je na kai mashi takarda ta ranar Alhamis. To Alhamis ɗin nan shi kuma Juma'a, Asabar, Lahadi ya zo ya kawo min ziyara ofis. Bai taɓa faruwa ga history na civil defense ba. To wannan abu gaskiya ina duk na tuna ina jinjina mashi kuma ina gode mashi. Sannan kuma da samun haɗin kan staff ɗina, wanda yake cewa mun samu gwargwado, duk ofis ɗin da kika kai ƙara na civil defense za a tsaya a saurare ki kuma za a ji menene naki, wanda yake cewa mai kawo ƙara ba za a karɓi kuɗin shi ba, wanda aka kawo ƙara ba za a karɓi kuɗin shi ba, za a tsaya a bincika a gano ainihin abin da ya faru. To kin ga ina ganin wannan ba karamar nasara ba ce.
Wato a fannin cin hanci da rashawa ka ƙoƙarin kore hakan ma.
Insha Allah.
Masha Allah.
Wanda ko da ba mu yi 100 100% ba, akalla dai mun yi wani abu wanda yake cewa an samu nasara a cikin wannan ɓangaren insha Allah.
Ka yi ƙoƙari. Masha Allah. A ƙarshe to wani kira za ka yi ga al'umma? Kuma na san ba za ka rasa wani abin da kake so al'umma su ji daga gare ka ba. Za mu so ka dan faɗa mana a ɗan takaitaccen lokaci.
To, abin da nake so in kira al'ummar jihar Kano su sani, civil defense ba mu da bariki, muna zama tare da su. To don Allah duk suka ga wani abu ko suka ji wani abu ko suna da wani abu wanda ya yi masu nauyi ga jiki, su yi ƙoƙari su sanar da jami'in civil defense, wanda ke cewa insha Allahu rabbi za a samu bincikawa kuma a tabbatar da abun nan domin a samu maslaha a ciki. Domin waɗannan ayyuka da muke yi muna yin su ne saboda al'umma, muna yin su ne saboda al'ummar jihar Kano, domin kowa ya bacci da idon shi guda biyu ba tare da an samu wata matsala ba. To shi yasa nake kira ga al'ummar jihar Kano su ba mu haɗin kai, dukkan jami'an tsaro. Mun samu nasara a jihar Kano, jami'an tsaron mu dukkan mu da kika gani kan mu haɗe yake, saboda muna taro lokaci zuwa lokaci domin mu san menene aka yi. Za a zo a ga cewa wannan abu an yi shi, to ya aka yi wannan abu, sai a taru gaba ɗaya a ba juna shawara akan a gudanar da aikin nan domin jihar mu ta Kano mai albarka ta zauna lafiya.
Masha Allah, Allah ya tabbatar mana da hakan.
Amin ya
Sannan mun gode sosai da ka ɗauki lokaci daga bakin aikin ka ka zo muka tattauna da kai.
Masha Allah, ni ma ina farin ciki kuma ina godiya da wannan dama da Arewa 24 ta bani, wanda shine yanzu kin ga na ƙara samun wani ci gaba wanda yake cewa ba zan taɓa manta da wannan rana ba, don da na samu invitation din ina ta tunani, "Ah, to ni ne zan zo Arewa 24?" To gashi kuma Allah ya kawo ni Arewa 24. A jami'an ku da nake gani ga screen, ga suna gan su a fili, mun gaisa da su, ina godiya ƙwarai. Allah ya ƙara mu wannan jiha a wannan tasha albarka. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya.
Amin, amin. Mun gode, mun gode sosai.
Assalamu alaikum. To masha Allah.
To duka duka da wannan muka zo ƙarshen shirin, da fatan za ku kasance tare da mu gobe don ganin jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku. Da wannan muke cewa bisalam.
Masha Allah.